5 ga watan Jumada Ula, hijiran shugaban mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1441, wanda ya daidai da 1 ga watan Januwari 2020 miladiya. Inda za mu saurari ci gaban tsaraban maulidi, a inda shi ke ba mu bayanai akan tafsir asrarul Qur'an, wato bayanin asararu na surorin Alqur'ani mai girma, wanda ke wannan shine majalisi na uku kenan insha Allah, inda za mu saurari karatu daga cikin Alqur'ani mai girma daga Alaramma Malam Adamu Katibu na gidan Shehu Malam Usman mai Tantabarai, inda za mu saurari waɗannan gwalagwalan bayanai ne kamar yadda aka saba daga fadilatu Shaykhul Islam wa Sa'adatul Anam wallamma Sheikh Usman ibn Sheikh Idris radiyallahu ta'ala anhuma kusfa da rai kan kuma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين.
أعوذ بالله العظيم، أعوذ بالله العظيم، أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وأصحابه وأهل بيته حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
النبي محمد، النبي محمد، النبي محمد، النبي محمد، النبي محمد، النبي محمد، النبي محمد،
النبي محمد، النبي محمد، النبي محمد، النبي محمد، النبي محمد، النبي محمد، النبي محمد، النبي محمد، النبي محمد، النبي محمد، النبي محمد، النبي محمد، النبي محمد، النبي محمد، النبي محمد، النبي محمد sallallahu alaihi wasallama. Ina ci gaba da karatun da muke yi na bayanai kan maulidin Sayyidina Muhammadin Sayyidul Kaunaini wa Saqalain Wal fariqain min urbin wa min ajami, wanda shine faqan nabi'ina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala ƙarami. Muhammad miftahul futuhati sayyidi, Muhammad miftahul futuhati sayyidi, wa khatim silki rusul khatman muqaddama bihi nala kullul anbiya'i manalahum bihi min gharat wa qir'u azima rasulun min al-maula wa adamu lam yakun wa yabqa rasulan da'iman wa mu'azzama. Annabi Muhammad, annabi Muhammad, annabi Muhammad, annabi Muhammad sallallahu alaihi, Muhammadun al-ahada maqalan wa hujjatan. Ya sallama muna bayani akan abin da ya shafi maulidin annabi sallama, akan wasu daga cikin sashen mujizozin shi ta sallama. Muka faɗo cikin mujizan alƙur'ani, mujizozin alƙur'ani, mujizozin alƙur'ani. Kaga alƙur'ani daga ɗai ita ce babban mujiza na annabi ta sallama. Duk mujizan da annabi sallama yayi, kowace tana da girma, kowace tana daraja, amma ya wannan an zaka ce ita ce babban mujiza a wajen shi ta sallama, mu a wajen mu, saboda wannan ya Allah ba shi ta direct, kuma sannan gashi tana hannun mu ma abin da bai na mujizozi ka kai ba ka iya kai ba, amma za ka sauke maka wannan. Misali ya kira wata, za ka iya kiran wata? Ya kira rana, za ka iya kiran rana? Za ka iya ba. Za ka ba shi guda ne aka daidaita ta, shi ya karanta, mu ma gashi muna karantawa. A ciki za mu karanta misallolin mu farillai da nafiloli, ita za mu karanta mu samu dokokin da aka tsara mana, mun shafi tauhidi, sallah, azumi, zakka, hajji, wanda shafi aure, abin da shafi mu'amala na kasuwanci, abin da shafi hatta abin da ya shafi rabon gado, hatta abin da shafi kabari da lahira, maganan siradi, maganan hisabi, maganan wuta, maganan aljanna, ai zuwa faɗin Allah, duk a ciki za mu same ta. Ba abin da aka rage mana. Mu karanta mu samu tarihin annabawa, na annabawa ne, na waliyai ne, duk an sa mana. Annabawa ne, Annabi Adamu da jama'arsu, annabi Nuhu da jama'ar shi, Annabi Ibrahim da jama'ar shi, duk an sa mana. Kuma waliyan ne, an ka kisan sai na Halliru wanda zamanin da Annabi Musa, an ka kisan Asif bin Barhaya wanda zamani da Annabi Sulaiman alaihi salam, an ka kisan Ashabul Kahfi magani da an ka kisan waliyai. Da abin da muke nema na darajojin sabbai kuma yana cikin Qur'ani. Ba abin da aka rage mana sai dai ma abin da mu ba mu san su ba. Haka nan kuma in kana neman asrar ne na alqur'anin ko kuma asrar ne na mu'amala na harkoki ne da lahira gaba ɗaya, shi ma yana cikin alqur'anin gaba ɗaya. Misali kamar suratul Rahman, suratul Rahman azza wa jalla, ko suratul Rahman azza wa jalla, Shehu Muhammad Fadil dan Shehu Muhammad Mamayin dan Shehu Muhammad Mawal Ainayin ya ce ita suratul Rahman azza wa jalla tana da fa'idodi da asrari da asrar daban-daban, kamar kowace sura da cikin suran Alqur'ani. Suratul Rahman ita kadai ya ce hasiyatuha man kataba wa ashraba lit-tahal nafa'ahu zalika. Suratul Rahman ana kiyaye wani ke ciwon hanta ko ciwon koda, ana rubuta mashi ita a ba shi ya riƙa sha, da za ta amfane shi, zai samu sauƙi daga wannan ciwon, kuma Allah zai yaye mishi, Allah zai raba shi da wannan ciwon. Suratul Rahman da ake rubutawa a sha. Sannan fa'idanta na biyu da kuma wa man kataba ala jidarin, wa man kataba ala jidari bai'in, wa man kataba ala jidari baitin man atminhu hawa, wanda ya rubuta wannan Suratul Rahman a garu na gidan shi, ko ya rubuta ta laya ya saba a garin gidan shi, Allah zai kiyaye duk wasu ƙwari shigowa wannan gidan, kamar macizai, kamar kunamai da duk halittu masu cutarwa, Allah zai hana shigowarsu Wannan gidan na Allah ya na shigowa wannan gidan Sutur Rahman. Kai laya kamar misali yanzu ginin bulo ne suka saka a cikin bulo din, in kuma ginin ƙasa ne kwakula ko ƙasa ko tsakiyar garin ka saka a cikin shi ko ka rubuta da fenti suran ga yana a rubuce, duk wanda ka yi duk ɗaya ne. In kan sallah ya hana ƙwari shigowa gidan, wato miyagun ƙwari kenan na zahiri su ne dabbobi da kuma iyayensu kamar ɓarayi da yan fashi da sauransu. Surtar Rahman aka ce amfani a jiki, in ta amfani ta kare lafiyar jiki na wajen ciwon hanta da koda, ko ta kuma kare kuma lafiyan jama'a ma na gidan gaba ɗaya, in Allah ya amanna, in Allah ya ansa a garin gidan. Kaga shi wannan lakanin ba kawai za ka haƙa rami a gidan ka binne ba, a garin za ka sa, sai da ka rubuta a garin, ko kuma kai layin ginin bulo ne suka saka ta cikin saƙon bulo, kuma garu ne na ƙasa ko na kankara ne ko na dutse dutse ne, a garin da ake so dai a saƙa shi dai. Na kankara ne za a samu wani saƙon dutse da dutse ɗin a dole aka samu wani waje inda ya zaɓe ɗan gab za a saƙa ciki sai a mishi filista, shi a garu ake sawa. Kuma fa'idar na uku, a ciki akwai ayan da Allah ke cewa ya ma'ashara al-jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqdari samawati wal ardi fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. Watan ayan idan Allah ya ka hango wasu dabbobi kaman kannuka da makamantansu, ana kiyaye ko kana daji ne kura, ka hangi kura ko zaki ko maciji ko duk wani abu mai cutarwa, in ka hango shi ko a cikin gari ne kana tafiya ka hango kannuka irin masu faɗan nan za su taso maka, sai karanta wannan ayan, kana tsaya kana karantawa Allah zai tsayar da su, ba su biyo ka ba, ba su cuce ka ba. Idan ake biya kafa uku, ya mashal jinni wal insi mustada'atun an tanfuzu min aqdari samawati wal tanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. Ya kan nan kafa uku. Kaga mu'jiza sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu'jiza sai annabi, mu'jiza sai annabi sallama. Wannan mu'jiza ne na annabi sallama. In ba manta ba akwai kisan da an sallama ya je da aifa yi musu wa'azi, suka turo shi, suka turo shi kannuka go suka ce wai kannuka zo su kama shi, suna zuwa gaba na sallama annabi kawai shi ne suka ga gaba da kannukan sun kwanta suna kaɗa bindi, suna kaɗa bindi. Shi ne da ya zo wadin na hali shi ne na fila raka biyu ya sallar su bayi, a sallar su bayi ne suke biyo na suran sutur Rahman. Shi ne Allah su aljanu nan jini nasirina suka zo suka ji karatun shi suka musulunta. Kullu hiya ilayya annahu sama'a nafar min al-jinn faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushd fa amanna bihi. Aga can mutane sun yi musulunta, na kuma aljannu sun musulunta. Can an turo kannuka Allah yana tasiri. Haka nan ma a Qur'anin kuma za ka ba ka kai ma irin wannan, kai kuma ka tafi karama a gare ka. Kai ma ka ci arzikin annabi ka sallama da ta nan a hannunka. Yin su shi ne su ba yake cewa kullum ma kana mu'jizatu li nabiyyin jaza an yakuna karamatan, jaza an yakuna karamatan li wali. Ba abin da ke mu'jiza na annabi ya halatta Allah ba da irin wannan mu'jiza in mai zama karama a wajen wali. Kana da wannan sirrin kenan don dabbobi masu cutarwa inda ka karanta kafa uku wannan ayan to Allah zai kiyaye ka, ba abin da su yi maka ya masha aljanna wal insi zuwa nan wajen. Kuma wannan ayan ne a jiyar kuma dai aka fitar da wani ilimi wanda ka'ida tun daga ran da aka fi annabi sallama an hana aljannu hawa sama, ko an hana aljannu hawa sama. Suka ce inna wajadnaha muli'at harasan Wa shuhuba ya cewa muka je sama za mu hau, da muna hawa har muna da hawa, hau kowa yana da wajen zaman shi. In na kunna na qaur min hama qa'ida lis sami fa mun sun al'ana idan lahu shabar sada. To da muna da wajen hawa, kowa da wajen zaman shi a sama an je, amma yanzu duk wanda zai ce akwai manyan manyan mala'iku matsara, kowa ya riƙe kibiya na tauraron nan mai kibiya, da wanda zai za a jefo shi da ita wajen ba sa zuwa. To sai daga baya zamanin Gausu Barham radal anhu, sai aka cika shi kuma za a tada kumbu Apollo. To sai ana tunanin zai yi ko a je ba zai yi ba, sai suka taso suka tambaya wajen Gausu Barham radal anhu, suke tambayan shi kuma shi Ibrahim sai ce ta yi yanzu lokaci ya yi, zai iya yiwa a Hausa man yanzu, zai yi wa a haɗin tunda Allah ce ne ya ma'asharal jinni, ya ku jama'a aljannu. To a inda tafsirin ayan take a zahirinta nan nufin ne a lokacin kamar sai an ji filin kiyama. Allah ce ya ma'asharal jinni wal insi, ya ku jama'an mutane da aljannu, in su zata in kuna da iko yanzu an tamfuzu ku je ku shiga min aqdar samar arzi, in za ku iya ku je yanzu ku hau sama ko kuma ku yi ƙasa yanzu, to ku je in za ku iya famfuzu ku tafi ɗin ku shiga, zai yiwu la tanfuzuna, ba zai iya yiwuwa ku je ku shiga sama ko ƙasa ba illa su dan sai da wani hujja mai ƙarfi, sai da wani hujja mai ƙarfi. Wannan aka shi fasara shi kamun zuwan shi Ibrahim, da kuma zamani ta zo aka kirkiro kun ba Apollo, an gyara shi da sai ana so aka aji zai iya yiwa din saboda ta lalle zai iya yiwa lokaci ya zo, ai lokacin da aka ɗiba cewa an hana sawan daga hawa annabi ne zuwa shekara 1000 da kaza da kaza. Shine ma'ashara, ya ma'ashara shi ne ruwa 1000 kenan, mim 40 ya 10 nawa kenan? Ne 1000, 1050. Shi ne ruwa 1000, mim 40 ya 10, 1050, sai Allah kafa 70, 1120, sai kuma ra 200, 1320. Hijira din lokacin da Allah ya bayar kenan. In da wuce wannan shekarun zai iya yiwuwa a ji a ba zai aje ba illa bi dan sai da hujjar ƙarfi. In ba a samu abin da za a yi hawa ko da karama na wilaya ko kuma da wani ƙarfin sirri na bature kamar kuma Apollo, an samu hujja mai ƙarfi za a iya zuwa je. Da za waliyai suke zuwa faɗin Allah da martabansu da bukatunsu. Da kuma an haɗa kuma Apollo kuma ya ƙi tashi, an yi tashi kuma ya ƙi tashi, bai tashi ba sai da suka zo suka tambayi shi Umar Sanda namu na nan Zaria na Kaduna. To Umar Sanda shi kuma shine shugaban masana ilimin sararin samaniya a zamanin shi. Sun iya abin da za su yi turawan Ingila nan da Amerika da China da Rasha sun haɗa kai, amma gashi da an haɗa shi, amma ya za a iya tashi ɗin kuma har ya tafi. To ba samu wannan ilimin ba, suka zo wajen kamar shi sanar galanu shi ne yana zaune a wajen su a ci a wajen ma ya ce ai kaza da kaza za ku yi, kaza da kaza da kaza za ku yi, mun za ku tashi ne shi kaza kamata a tashi, kuma sai bin hanya kaza zai bi. Da haka nan to ko yanzu ka shiga kwamfuta ka binciken tashin kumba Apollo na farko zuwa suka kera shi kuma aka iya tashi da rubuta shi a rubuce komai da komai. Tun da dama ƙa'idar da littafi in ya gama sai ya nuna godiyan shi da wanda suka ba shi gudunmuwa kamar wane da wane da wane da wane. Zuma zuwa sunan shi suka ce wani shehi a Afirka, to shi Umaru Sanda a Najeriya. Ya mashara ka ji ba tana magana kan kamar lahira ne aka santa a da can, amma shi kuma ta zo mata aiki kuma da Qur'ani kenan, ta aiki a da, ta aiki a yanzu, ta aiki a duniya kuma ta aiki a lahira. Kuma aya ɗaya kuma mu'jiza kenan, kuma ta zama wajen fa'ida, wajen asrar, wajen magani. Sai Qur'ani babban kundi, littafin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Na farko tana maganin ciwon hanta muka faɗa. Na biyu tana kunta saka gida, Allah yana kare shi daga sharrin duka ƙwari gaba ɗaya na dabbobi da na mutane. Na uku akan dabbobi kamar karnuka da damar suna kalmar da larabci ba za kare kawai ba, Da abin da ke mai yaga wanda zai halaka mutum, to kalbu sunan shi da larabci. Hatta ka dangare wannan shi ma kalbu ne, ka dangare to da ya riga an yi biyo mutum yana shi illa. Hakan zakoki ko da duk sunan su kalbu ne. Yanzu an hadisi na Abu Lahab na Utaybatu dan Abu Lahab da zai yi ma da rashin kunya, wanda zai ce Allah ya haɗa ka da kare da cikin karnukanka. A ga daji ai zaki ne cinye shi. Ya da lafiya ma duka masu dabbobi masu illa su sunan shi ai da kalbu sunan kilabu. Ce girgi. Haka nan sallallahu sallama ya ce wannan suran kuma je ne idan mutum ana kiyaye yana da wani mara lafiya mai ciwon hauka, wani mara lafiya mai ciwon hauka, ana kiyaye ita wannan ayan dai ya ke rubuta a goshin mahaukacin in kana so ya warke. Mai ciwon hauka ko mai ciwon farfaduwa ya ke rubuta a goshin shi, ya ma'ashar aljinn wal insi in istata'tum an tanfudu min aqdaris samawati wal ardi fanfudu la tanfuduna illa bi sultan. Take rubuta a goshin shi. Ba za a wanke ba, sai ba ta haka bushe a goshin shi, ta bushe ba ma ƙara rubutawa, sannan na rubuta so za su rabu da shi. Ƙur'ani ko wadila sai annabi Muhammadu da sallama da yace ne kita wai kutab aidan fi jabhatil majnun fa yabra bi idhnillahi ta'ala. Saboda Rahman sai mu tsallaka mu je suran iza waqa, duk dai makiyatin ne. Aka ce ita kuma iza waqa tana amfani, tana amfanoni abubuwa daban-daban. Na farko dai idan an karanta aka ce Allah kai ladan zuwa ga kabarin wani da ya rasu, to Allah yana sa a yi wannan mutumin gafara, ko da ana mishi azaba ne, Allah zai ce a sauke azaba, ɗauke mishi a mishi hadiya da iza waƙa. In kana da iyaye sun rasu, hadiya da iza waƙa. Annabi ce ko da an amsa azaba ne, to za a ɗauke, za a ce a rage azaba. Kana fara karanta sai a rage azaba, kana karanta ana ragewa, kana karanta ana ragewa, kana karanta ana ragewa, kana arkewa ana ɗaukewa gaba ɗaya. Balle kuma shi da musulmai ne kuma mutanen kirki. To kana fara haka ƙara su daraja kenan, ana ƙara su daraja haka haka kammala karatu. Iza waƙa. Girgi ba. Wani ce kuma wa man qara'a ala maridin wajen raratu, wanda ka ci Allah kiyaye ka ce wannan ka bai lafiya ka je gare shi, ita bai zaɓan ka tofa mishi, Allah zai sauke mishi, Allah zai sauke mishi, ko da yana cikin jiki ne Allah zai ba shi sauƙi ya rangwanta mishi. Iza waƙa. Sannan kuma ya ce wa man allaka ala imratin nafsa wada'at bi idhnillahi sari'an. In aka ce wata mata tana naƙuda ba ta haihu ba, naƙudan ya yi jinkiri, sai abu ta iza waƙa sai a laye shi ko sai a rata mata wuya, ta rata mata wuya, insha Allah za ta haihu da gaugawa. A wannan duk magidanci in so samu ne kawai ya rubuta sai la'i ce kawai matanka ne tana naƙuda ko sai kawai sai ka riƙa rataya mata a gidan ne, matan ƴan uwa ne ko sai a rataya mata ko shi kenan. In ta haihu a dawo maka da layinka shi kenan kawai. Wanda kan fara ta wanda ta fara naƙuda a je ina wani, ina malam wani, a je malam wani ya ba da layan nan, sai ka zama malam mai layan haihuwa. Na ga wannan sirri ne, amma kuma magidanci da yawa sun sani, amma kuma sai a bar shi a sakaci. Da kuma ta ba haihuwa kuma a shiga kama kame idan ta zo wurin taka a kai ta asibiti da ake jira, ba ta san halin da yake ciki ba, kai ta kai ta asibiti kawai a kai ta asibiti. Shi wannan ana za su ce kuma aiki ya zai Allah kiyaye mu. To idan haka ake lafiya gurin kai lafiya kai a ɗinke a sa fata komai da komai a sa da rikon kai je kanan lalura irin wannan. Bayan ya tsani ne sai ta fara naƙuda zama za ka yi ba a tun yanzu kai kuka je daga kai ya fi magani. Inda hali a rubuta mata zawakan ko in shi kaki don ta samu damar haihuwa da wuri. Tana fara naƙuda kuma rataya mata zawaka. Kuma ka haka wata ka je asibiti za kafa. Ana kiyaye mu. Sannan kuma kamar da ka sani ita sirri ne mai ƙarfi mai girma Ka abin da shafi jalabi, ita izawaka. Izawaka jalabi ne mai girma daga cikin manya-manyan surori wanda ake amfani da su wajen jalabi a cikin Alƙur'ani. Ya rubuta na an wasu hadisi da wata rana wani mutum ya rojen sai Abdullahi bin Abbas da anhu ya tambaye shi akan ya ba shi wani abin da zai karantawa Allah ya azurta shi da arziki mai yawa. Sai Abdullahi bin Abbas da ce in karanta haka ne to wajib ala qira'ati fitul waqi'ati, ka je ka luzuma kullum ƙarfe zawaka ana biya ne kullum safe da yamma, safe da yamma, za ka kafa ɗaya yamma kafa ɗaya, za ka kafa ɗaya yamma kafa ɗaya. In ba kai kullum ba su kai juma'a da la'asar kafa 14. Amma za ka ji ta karanta kafa 41 kafa kaza da girgi ɗaya ta isa, safe ɗaya yamma ɗaya, safe ɗaya yamma ɗaya, safe ɗaya yamma. Ba ya wani su sai kullum a rana ɗaya ran juma'a da la'asar ka biya ta 14 adadin kwana, adadin biyu aka ga biyu sau bakwai maganin har 14 kenan ai. Adadin ta kenan. Ya ce ga sai za waƙa Allah za ta taka da wala muzammil da yayin muzammil walle da za gashe da walle da za gashe wa lamana sharha da lamana sharha. Ya ce ga su karanta iza waƙa da muzammil da wanne da za a gashe da alam na sharha ko ɗaya ce sana galibi ne mai ƙarfi ko tsaya ma ta ishe ka inda galibi kake buƙata na garin dole lahira gaba ɗaya, balle kuma karanta su gaba ɗaya. Dan gari muzammil ɗaya, iza waƙa ɗaya, muzammil ɗaya, za a gashe ɗaya, alam na sharha ɗaya, rigirigi to zai ishe ka safe da yamma. A wanda maka ja ce kula karanta kafa 40 da safe 40 da yamma, ai ba zai iya jurewa ba, ai biyu ne ba zai jurewa ba, zai iya jurewa wai 40 da safe, 40 da safe 40 da yamma zai yi kulla jure ne kuma yana fara samun buɗin to ba zai yi ba. Don ce khairul umur adwamuha wa in qalla. Annabi ya ce kai aika aikan da aka doma na yi ko da dan kankan ne. Ai da haka ta jami'a tarin jagoran dariƙu amma ma qalilin fadala kasir. Wani zai sauka ai ni na lokacin shi shiga ɗariƙa zai ta ni ba ta a istifadi kafa 100 ne ba, salati da halala 100, ai ni gudun istifadi 1000 ma, salati 1000 halala 1000. Ba shi a ganin sai kamar nashi ya sana ka yawa, ai nashi ba zai juriya kullum ba ne. Yana fara yi da wani lokaci in ya ban yanke maka ma abin arziki don kuma ya manta da shi sai kuma shekaru bai yi ba. Kai kuma na ga tuka alƙawari ne kullum kai 100 istighfari 100 da har hala 100 kai nan da nan ba kamar ma ba ma ka saba cikin lissafin manyan ibadan da kake yi. Kaga ma kamar ma a duk ba ma kake sosai ba, wasu ne manyan kuma dole ka ɗauka na yi kullum kullum, inda mai yawa ne to ba zai yiwu a da kullum kullum ba. Akan fara nan sa'an nan ka katin shi in karanta da sabi ka shafa a gemun kaka kafa ɗaya gurin fa alam shara in ga ita wannan gaba ya karanta fa anna ka shafa gemun kaka, inda gashi ka shafa gashi ba shi ka shafa gemun gurin haka kafa ɗaya da bai rigirigi. Ai mun da ake kuma ummatu Muhammadin ummatun muznibatun wa rabbun ghafur. Eh, aka ko kallolin mu sallan ba yi raka nawa ne? Raka biyu ne. A zahar fa, la'asar fa huɗu, magarba fa uku, isha'i huɗu. Da mutum zai ƙi su kuma amma ce kullum da zai nafila raka 1000. Wa ya sa shi? A shin izinin nan shine garanti. In za ka wajen dubu to kai wannan ne duguna. Wancan dubun ba za su samu shiga ba in ba wannan biyar din. Daga shi abubuwa ne ba ka a yanke amma ya kai alaushi dai ba da kace na so na gama ba. A cikin sabba na sallama sai na Abdullahi bin Abbas daga cikin manyan manyan sabbai masu yawan ƴaƴa da kuma yawan shekaru. To da annabi shi addu'a ya ce ita Allah ka ba shi yawan ƴaƴa da yawan shekaru. Da yana daga cikin manyan manyan sabbai da ya kusa da yana jinyar rasuwa, yana rashin lafiya kenan, ake ce shi to ga ƴaƴan ka su ba ka da kuɗi ba tare komai ba, dan daga samu suka ba mutane, dan daga samu suka yi da shi ga addini. Ƴaƴan ka tana kuma ce zan kama ƴaƴan ka zan sa ƴaƴan ka su baitul mali suka ba su dukiya. Ita Na riga na bar musu abin arziki in dai suna karantawa ba su ba ta lokaci. Iza waƙa na bar musu. Annabi ya ce duk mai karanta ta faɗi safe da yamma da arziki. Annabi ya ce duk mai karanta ta safe da yamma zai arziki. Annabi kuma ya riga za faɗa ba babu an wuce wajen kawai. Kai dai kai kawai ya ce kafa ɗaya kai kana kafa 50 ko 40. Ya ga shi ɗin ɗayan na kaman ba yawa ne kawai. Wani kifa ala hududullahi in ka tsara da yaji. Amma ko dubu za ka yi ba ana ga mun ɗan nan dai ka ware ta nan kuma wanda annabi ya ce in kana yi zai maka shi na shi lamuni ne yayi kuma yanzu ga ba in huwa illa wahayi yuha. Jira kawai in kana ganin sai kai dubu da aka taka da kuma kafirai fa sun yi kafa nawa ne Allah aka taka wai kafirai kafa nawa ne kuma ga amma su kowa kuɗi. Daga cikin yanzu an sallama iza waƙa jalabi ne mai ƙarfi ana taimake mu gaba ɗaya. Daga iza waƙa sai ibn hadidi da wasu ita mafarinta yana daga cikin surorinta aka ce tana shan ta tana maganin ƙarfe. Ibn hadidi tana maganin kuma makami. Suratul hadidi, suratul hadidi, suratul hadidi tana maganin ƙarfe. Yanzu ko da wani ya karanta ne alaƙi ana yaƙi Allah zai kiyaye shi ba makamin da zai same shi. Ko mutum ya sha shi ya fi ko kuma mutum ya rubuta ya laya ko ya haɗa duka. In kana neman kada ƙarfe ya kama ka ƙarƙashin ta, musamman ma yau wani lokacin kwanakin sanyi, lokacin sanyi, wani lokacin da za a fara markan sanyin nan kasan kwana 7 yanzu, to gaji kwanakin da ke dafa kenan da dafa da wata abubuwa da irin wannan na yan tauri, yan taurin da aka suka yi za a jika a izikar ko a tsakar gida da abubuwa na sararu na rubutu ne na tsoyoyi ne da abubuwa. An yi na kusa nan bisa ana ya san shi da ma wanda ma na girme shi da kaɗan ko duna na Alhaji shi jakin shi ma yana bashi ruwan yana sha, to jakin shi ma ka ba ta kama shi. Na ji a kuma shi ma yana ba ta an sace ta a yayi aika ta kiyar kuwa nan kusa aka yi shi makwacin mu ne ma ba ni ba. Ita kuma duk Qur'ani ne kuma suratul hadid ita ce ita ke rubuta duk wani sura da aka ji ana sauyi suna da amfanin su, amma ana yin wani da hada su da ayan Qur'ani. Da Qur'ani ne asalin karatun, sai ita asalin sirrin, sai ita asalin madogaran. Suratul hadid ana shanta ana yin laya da ita. Ita ma wannan sura ai mu'jiza ce daga cikin mu'jizozin shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jirgi yanzu hadidi yanzu mujadalati, mutum mujadalati yanzu fi shi da kenan. Qad sami Allahu. Ita kuma ana karanta ta a tofa ma mara lafiya a jiki. Duk raɗaɗin da ke ji ana sauƙe mishi, ana zai ba shi lafiya. Kuma yana nesa ne sai a tofa a ruwa kan ce ya sha, a shafa mashi a jiki mara lafiya. Qad sami Allahu qawlan lati jadalaka fi zawjiha tashtaki ila Allah. Kuma ce man dawama ala qira'atiha hufiza min kulli tariqin. In mutum ya karanta suratul mujadala a kullum kafa ɗaya, kullum kafa ɗaya, ƙarshen Allah kullum kafa ɗaya zuwa ƙarshen ta, Allah zai kiyaye shi daga dukkan mutum da Allah ya kaddara cewa kaddarori ne sun zama duniya. Kaddara da Allah ya kaddara kaddara ne sai ta zubo, sai ta sauko duniya nan, Allah zai kiyaye shi. Kullum kafa ɗayan ta. Da abu da kaddara ne, kaga ana ta kaddara ta riga fata. To in duka Allah ya kiyaye ka sharkuwar kaddara ne, to ƙarshen Allah kullum kafa ɗaya. An samu dace. Haka nan kuma idan aka ce kana da rijiya a gidanku, rijiyar sai ko tana tarɗi ko kuma tana wari-wari a garbaro kuma da yawa, za ka yi za a kwashe ruwan da kuka za a yi sai ka sa a rubuta ƙarfin Allahu wannan tudu za ta zuwa ƙarshen sura, sai a wanke sai a zuba cikin rijiyar. Duk abin da ke ɓata ruwan Allah zai kawar da shi, take daga jiran ta koma lafiyayya. Ya ga abin da ke gaba da alif, alif ma ya aiki bana na Qur'ani an dai zo da ka ji ƙarfin Allah Kuma a cikin ƙarshen akwai wata aya na laga cewa kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuliya inna Allaha qawiyyun aziz. Daga biya wannan sirrin, wannan ayan kuma kafa bakwai, kuma ba wanda zai iya rinjaye shi, inda duk ya sa gaba ba mai kayar da shi, ba mai ganin bayan shi. Kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuliya inna Allaha qawiyyun aziz. Allah ya rubuta ya tabbatar cewa Allah da manzanni, Allah ce ni ne mai rinjaye, ni da manzanni na. Allah ɗan ƙarfi ne kuma mabuwayi ne. Mai karanta da kafa bakwai, Allah zai ba shi rinjaye kan babin da ya sa gaba. Ko da ba karanta ta a kullum, sai kuma lura ta taso, ga wani abu ya taso tsakanin kai da wasu suna so su rinjaye ka, suna so su ga bayan ka. Misali neman aure ne, ko ko wajen neman aiki ne, ko ko neman takarar siyasa ne, ko ko neman wani kujera ne, wasu da yawa suna nema kuma kai ma kana so, ita za ka riƙe kataballahu la galiban ana wa rusuliya inna Allaha qawiyyun aziz. Ita za ka riƙe gana haka Allah zai dora ka akan su gaba ɗaya. Qur'ani kenan, kataballahu la galibanna ana wa rusuliya inna Allaha qawiyyun aziz. Kuma ka kula ka da ka ba ko shi kenan, in kuma ka ba to ka riƙe ta da kyau, mutum na wani ya taso sai kai, ko kuma wani ne ya sa ka kai mishi addu'a ma ka ba ka mishi. Gara ka ce kullum ka je ka yi shi ne ba ku misali a karam kallon Allah ina zan wata yarinya ne kuma tana da kyau, kyakkyawa ce, ko yar gidan manyan mutane ne, akwai tana da masoya da yawa, to kawo kaza rigirigi in da kare ne ta dauna ka kan yanka mi to da ka je kai kuma kataballa la galiban an wasilta da ne shi Allah ya shi kansu, Allah ba shi rinjaye a kansu. Wani wasu da take haka aka ce Allah ya dora ta kansu, Allah ba ta nasara, Allah ba ta rinjaye. Akan samu saurayi shi ma mai farin jini, mata da yawa suna son shi, dan mata da da daga Allah ga wata addu'a tana son shi, mata a cikin mai akwai mata da yawa kuma suna son shi, suka ta kataba Allah la galiban nan. Ko kana sana'a wajen masu kai, kana sana'a kaddara kana kai riguna wajen wani mutum mai kuɗi, shi ma kuma yana da mutane da masu kai mishi, kuma alama suna so su yi maka illa, sai ka riga ka taballa la galiban na wurin liya. Ko kana sana'a dinki, sai wasu ma da yawa wannan mai gidan suna kai mishi hari, suna mishi dinkin, sai alama za su maka illa, ka daga ka taballa sai ka watsa da sai ko ne sana'anka na dai dan misali dan kwarami ne gurin shi kenan. Ko kai malami ne kana raka makaranta wajen wani da kare shi kuma yana da malamai da yawa, ina da ruwan ido na riƙe ka taba Allah la kalaban nan na la ka zai yi ga to ya riƙe ka da fawa da ƙarfi sai da sauran gaba ɗaya. Da kar Qur'ani a hannunka, a ɗakinka. Kataba Allah la galiban ana wa rusuliya inna Allah qawiyyun aziz. Zurfi mujadalat kuma da mujadalan muna karanta ta kowane dare, Allah zai kiyaye mutum dukan shari daga wannan daren zuwa daren gobe insha Allah. Wannan sai fitul hashari, fitul hashari ita ma mai karanta ta ranar Juma'a, a mai karanta ta daren Juma'a kafa ɗaya, Allah zai kiyaye shi sharrin wannan satin gaba ɗaya. Mai biya ta kafa ɗaya daren Juma'a, Allah zai kiyaye sharrin wannan daren da dare na gaba da na gaba da har zuwa sati guda. Suratul hashar, suratul hashar. Sannan kuma wanda ya karanta suratul hashar amma yayi na fila raka huɗu, raka farko Fatiha ɗaya, suratul hashar kafa ɗaya, haka na raka na biyu, haka na uku, haka na huɗu. Da ya gama wata wajaha ila hajatihi tukuta insha Allah ta'ala. Wanda yake da wata buƙata wajen Allah, ki roki Allah, Allah ya biya su buƙatar, sai na fila raka huɗu ko raka ɗaya Fatiha ɗaya da suratul hashar, ko raka Fatiha ɗaya da suratul kafa ɗaya. In ya sallama ya ta Allah zai biya bukatan shi ko ya take insha Allah. Fatiha ɗaya, suratul hashar kafa ɗaya. Hakan nan in ka hada ce alhamdulillah da kai, ma ka hada ba nafila ne ya halatta ka duba in nafila ne. Nafila ba komai, duk ka ce kana duba Qur'ani ba komai.
A farilla ne ki ake maka biya ko da aya ɗaya ka haddace ko ka ban da ita. A farilla ba kan duba Qur'ani, kuma na fila ne ba komai. Na biya shari. Kuma a ciki akwai wata aya mai girma da shari. Lawan zanna hadha alquran ko ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilka al-amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkaruna. Za ka biya lawan zanna zuwa ƙarshen sura. Su wannan ne idan la ilaha illa huwa, da lawan zanna zuwa ƙarshen sura. Amma ita kuma sirrinta, kaifiyarta, fa'idanta shine wanda ciwon kai yake yawan damun shi, wanda ciwon kai yake yawan damun shi, to sai bir Qur'ani in bai haddace ba daidai wannan aya ita ce ƙarshen rubutun hashar, ya sai ɗora hannun da dama kai kan shi da mai yawan ciwon, sai ka tafi hashar a sai kanta wannan lawan nan zuwa ƙarshen sura, a dawa lawan nan zuwa ƙarshen sura, a koma kafa uku, kafa uku, sai cire kai, sai cire hannun shi. Allah ya ɗauke shi wannan, Allah ya ɗauke shi wannan ciwon kan dama yana kai ne, kuma dama yana yawan yi ne, ya kwana 7 Allah ya jarraba shi da shi gaba ɗaya. Lawan zanna zuwa ƙarshen sura, kafa uku, ƙarshen fatul hashari. Mu'jiza sai annabi Muhammadu, tarin ilimi sai annabi, tarin ilimi sai annabi, tsantsan ilimi sai annabi, tsantsan ilimi sai annabi. Ban da zalama ba da wannan bayanan afi annabi. A ganin binne mai yawan ciwon kai ga magani kuma maruyin arsulillahi sallallahu alaihi wasallam, sirri ne da ke arwato shi ne daga bakin hatimun nabi'ina wa imamul mursalina Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na gani cewar wuya anna haza marwiyin an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. In kana da mata mai yawan ciwon kai, in za ta iya koya mata, ka ta ɗauko mata rashiyar ta buɗe, yana duba ta ɗora hannunta na dama a kai. In ba ta iya ba ka karanta mata, ta ɗora hannunta na dama a kai karanta, sai karanta sai wata rashiyar. Ba ga lalle matan ka ba, kowa ne mai yawan ciwon kan ne zo kai sai ɗora shi na dama a kai. In ga iya kace kana karanta yana karanta, kana karanta yana karanta, amma ya ba karanta ta ba mishi. Lawan zanna hadal qur'ana a cikin gadi mai girma a cikin asraru wanda suke maganin ciwon kai daga alqur'ani littafin Allah. Daga nan fa ya zuka mumtahin nati, ita ma ana rubuta ta mumtahin nati ko mumtahan nati, zai yana zuwa sai da mumtahan nati ko mumtahin nati. Ita ma ana rubuta ta ga wanda ke ciwon hanta ko saifa, a ba shi sha, mana zai ba shi lafiya. Mana rubuta ta ga wanda ke da ciwon an yi maganin bai warke ba, shi ma ana rubuta ta a bashi ya sha, amma kafa uku, yau ai ɗaya, gobe ɗaya, jibi ɗaya a jere kwana uku, yau ɗaya, gobe ɗaya, jibi ɗaya a jere, wani kafa ɗaya ɗaya kwana uku. Mutum mutahin nati ko mumtahan nati. Daga nan sai zurta safi, zurta safi man dawama ala qira'atiha fi safarihi hafizahu Allah hatta yarja. Duk wanda ya karanta wannan sura zai tafiya suratul safi, Allah zai yi sa ya tafiya shi lafiya lau, kuma dawo lafiya lau da farin ciki. Suratul safi. Daga suratul safi da suratul jumu'ati, ya ce man qara'aha fi subahi wal masa'i wal layli wan nahar amina min waswasati shaytan. Wanda yake yawan kokonto, yake yawan tunani da mugan tunani da yawan kokonto a cikin ibada, sai ga biya wannan sura kafa ɗaya da safe, ɗaya da dare, ɗaya da rana, to da zai biya ɗaya da safe, ɗaya kamar da rana kamar azhar, ɗaya kuma da farkon dare, ɗaya kuma da kamar 11 dare ko 10 dare. To huɗu ina biyawa Allah zai da wannan kokwantan ko kuma mugun tunanin. In kana mu'amala da mutane, wani zai ce maka yana jin wasu wata cikin zuciyar shi, shirin na zuga shi ko ya ce yawan abu na zunubi ko Kuma mai ma kusa da wata babban kalma wanda kila ma yana ganin yana ma kaman ya yarda, amma kuma shi da bai dame shi da wannan maganganun. Ko kuma mai yawan kokonto wajen alwala ne, kaya ɗaya ne ko kai biyu, uku ne kai ko huɗu, ko kana yawan yin haka, ko wajen sallah ne kai niyya na yi ko ban niyya ba, na wannan kokonton. To shi ma ba abin da ake amfani da shi mafi ƙarfi kamar watan juma'ati. Juma'ati ka Qur'ani kenan, babban kundi to maka amfani, kuma kai je wani ma ya zo ka amfanar da shi. Ita teku ce, teku ce, a ƙasanta akwai ma'adanai, saman ta kuma ganin ruwa na ɗiba a sha. Mai ruwa shi ne sauƙin amfani don mutane, a sha ne, a yi wanka ne, a wanki ne, a yi kwaɗi ne. To riga na to ruwa karantawa kenan, wajen sallah ne, wajen neman lada ne. Amma ƙasa kuma akwai ma'adanai. Kana neman dinari, kana neman azurfa, kana neman fetur, nitsaye teku. Kiza Imam Ahmad bin Hanbali radiyallahu anhu babban wali ne a cikin manyan manyan sahaba, a cikin manyan manyan waliyan nan na al'umma an sallama. Mutane na ya ce barki ya zo Allah Ubangiji, ya ce har ya gan shi wajen so 100 ba ɗaya a bacci. Yace Allah sa da Allah shi muwafaqa ga Allah na 100 a bacci, in ga Allah cikon na 100 a bacci, to zai tambaye shi. Duk Allah mishi muwafaqa ko ya gashi a baccin cikon na 100 ya gashi so ɗaya, so biyu, har so 100 a bacci. Na ɗari zai tambaye shi, ya Ubangiji, wani ibada ne fi ibadu a cikin ibadu gaba ɗaya? Ya ce shi karatun Alƙur'ani. Mutum shi bi fahimin aw bi ghairi fahimin, mutum mai ila kanta Qur'ani ya fahimce ta, ya iya karantawa, ya san fasaranta, mai da aiki da ita, ko da bai san fasaranta ba. Ya ce bi fahimin wa bi ghairi fahimin. Jalla azza wa jalla, mutum shi bi fahimin wa bi ghairi fahimin. Ko kana fahimta ko baka fahimta, a yi ga baka fahimta, ai Allah ka shi yana fahimta, annabi ka yana fahimta. Shi kenan. In kana da wani babban mutum sai baka ya baka cek, misali in zamanin cek ne, baka cek, ya ce ka je banki ka za ka ba su, ko da kai baka san ABCD ba, amma yau babban mutumin shi ya ci bai baka wannan cek din, misali ya ce a banki a baka miliyan 500, sai ka kai musu, kafin za su cuce ka, za ka rage maka wani abu, ai ka zama da tsoro ka gaba duka karanta, ai bana gurin santa ko za su kai ne gurin mallafi zai ga kaladan ka yi da bi fahimi wa bi gairi fahimi. In da Qur'ani kenan. Ka ji suratul Jumu'ati, daga nan suratul Munafiqina. Ita kuma ana karanta ta a tofa ido, maganin cin ido ne. Suratul Munafiqina ko a tofa ido ko a tofa a ruwa a rikan kan da shi. Suratul Munafiqina ta qara'u ala Ramadi wal auja'i al barinati, ko kuma ciwo na cikin jiki wanda ba a ganin shi a zahiri, ciwuka na cikin jiki wanda ba wanda misali ba kurji ba, ba miki ba, na cikin jiki wanda ba a ganin su. Na misali ciwon ciki, ciwon baya ana ganin su, ana ba ganin ciwon kai, ciwon kafa ana ganin su. To haka nan zai a rubuta, sai a karanta, a tofa ruwa, da bani ciwon ya sha, ya shafa a wajen. Ita ta Munafiqina ta ji Qur'ani kenan. Mu'jiza ta shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Daga munafiki na sai su tagabuni, su tagabuni. Ita kuma in aka ce akwai wani waje ya gagara, ko ɗakin akwai shaidanu, ko ɗakin akwai aljannu, to take rubuta ta yi ba ɗakin. Da ke rubuta sai a wanke, za a yi ba ɗakin. Yayyafawa haka, ba waƙa ba, yayyafa haka, yayyafawa a tsakar ɗakin da garin ɗakin a yayyafa. Daga haka inda zuwa wajen to za su tashi. Amma kai sabon gida ne za ka tare ko sabon ɗaki, baka sani ba kila wajen akwai mutanen ɓoye da su ko ba su ka sani ba, sai ka rubuta ta, sai ka yayyafa. Inda su za su tashi, mun ba su da ba su zo ba. In kenan wata tagabun, wata tagabun. Wannan ba mu'jiza ba ne? A san wata mu'jizozi ne na sallama. Ai ba san ce ya kira rana ko ta kuma kadai mu'jiza ba, duk mu'jizozi ne. Qur'ani ya yi ne babban mu'jiza shi gaba ɗaya. Duk tare da ke tarihai da ke so shi da Qur'ani suke. Sai ya ce annabi ya kira wata ya tsage, duba Suratul Qamari. Idan satu ya shakal qamar. Kuma ban mu'jiza na zahiri kuma zuwa Isra'i. Ko an kawo suratul Isra'i.
Ya je fada Allah ko bai je ba? Eh, a ina ka samu hujjan? Sun madana fatadalla fa kana qaba qawmi aw adana. Ma za ka labasaru wa ma daga. Ma ka zabar ba'du ma ra'a. A gani abu tamaruru ala ma yara. Ya gaba ɗaya mudurin da Qur'ani suke. Ya kai malamai suna fito da tarihi da zai zuba a littafi guda a bayanin wani littafi sai da kan mu'jizun na kalmar misali kamar littafin Ashifa ko littafin Alil Qari da sauransu da sauran mai littafai masu bayanin mu'jizozi tarihi na sallama. Sun kamar al-Fari wa Surur. Ai gaba ɗaya sirrin Annabi Sharani, tafsirin Annabi Sharani kamar al-Fari. Rigirigi aka ta kuma musamman sallama da shiga an sallama annabi Muhammad dan Abdullahi, Abdullahi dan Abdullahi Dallabi dan Hashim, Hashim dan wane ne? Ai ba annabi Adam. Ai shi ma aya ɗaya ne Qur'ani. Taqallubuka fi sajidin. Taqallubaka fi sajidin. Musamman annabi kenan sallama. To kuke nan Qur'ani. Ita ce babban mu'jizan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya durta ta gaba ne. In kana da wani mutum da ke ɗakin shi akwai aljanu ko kwamu ko shaɗa ne ita ke rubutawa a yayyaka. Ma ya ƙara sai kuma rubuta mai laya a sa a ɗakin ko gidan a sa a gidan. Suratul Tagabun, Suratul Tagabun, Suratul Tagabun. Ina ji ko? Suratul Tagabun. Wanda kuma ke jin tsaron wani sarki ko wani shugaba kai ya za ɗaure shi ko kai ya sa shi hukunci mai ƙarfi, muka shi ya kira shi. Dan gari ya ce kuma ya je, kamar ya je sai karanta ta, kamar ya je sai karanta ta sai ta gabo ne, Allah zai kiyaye. Sai ta gabo ne. Daga nan sai su dalaki, sai su dalaki madaniyatin, sai dalaki. Ita kuma sirrinta ga nan man katabaha wa Rasha biha mawdi'an ita ahluhu. In aka ce akwai wani waje mutanen banza suna yawan haɗuwa a wajen, zuwa akwai wani waje ko gida ne ko wani fili ne mutanen banza suna yawan haɗuwa a wajen, suna wani aiki na banza. Kai kuma mai filin ba da maka sai a kore su. In ka je kila za su yi maganin ka, ana kama na rashin kunya ne zai sarrafa ka, sai kuma su tashi ya za ka yi? Zai ka sa abu maka wasu ɗalaki na allo sai a wanke. Da je filin kawai ko gidan kawai sai ka yayyafa kawai. Da za su haɗe. Na da zai cikin sauƙi. Ba a samu ko wani gini a waje wanda ke bai dace da wajen ku ba, shi ma haka za ka yi. Shi kan ka ka yayyafa, sai ka rubuta, sai ka yayyafa a wajen. Wani sura na ce maka? To haka nan take. Sannan idan kana kuma Allah buɗa maka akwai wata aya a cikin sura. Amma kuɗin alai rizquhu zan da nake cewa yasira. To wannan sirrin wannan ayan ana karanta su wannan ayoyin ya ce man zaqa alaihi rizquhu wa ta'azzara, wanda an riƙe shi ya kunci a gare shi ya wuyata bai zo ba, wala tubillahi sai zai ya tuba ga Allah. Ya zai yi? Sai mai Umar da jama'a sai ya miƙe daren juma'a ya alwala, astaghfirullah ya ta maratan ya zuwa ɗari istiwar kafa 100, astaghfirullah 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 kafa 100. In yi dai kafa 100 sai kuma biya wannan aiki kafa 100. Kuma ƙurar alaihi zuwa ya tsira nan kafa 100. Fa innahu yahruju min dhiqihi wa tutawu abwabal arzaki. Wannan mutum zai fita cikin wani kucin, wannan mutum zai fita cikin kucin da ke ciki, Allah zai gudanar shi hanyoyin arziki gaba ɗaya, ya arziki zai samu buɗi insha Allah. Daga nan sai su taharimi. Sai taharimi ita zama aka ce wanda ya dawo mai karanta ta, Allah zai azurta shi, zai yi shi dukkan damuwan shi, bakin cikin shi na zahiri da na baɗini Allah zai yayi mishi. Da taharimi ita ma jalabi ce, ita ma jalabi ce. A wata dalaki wani ayoyin guda biyu ne ko su ne jalabi, ko taharimi dan bisa gaba ɗaya cikin zama wata jalabi. Daga nan sai suratul maliki jalla wa azza, azza wa jalla.
Tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ita ma na karanta ta a ce Allah kai ladan zuwa kabarin wanda ya rasu. Aka ce kana faɗa haka take suran da kanta za ta tashi ta sama kaman tafiyan walƙiya da zai littafin wannan mutumin. Ita ba ta jira sai wani sati ko rana kaza. In ka ta kai ladan zuwa kabarin wani ne da ya rasu, babanka ne ko da kaka so kabarin innan ka ne tana nan da rai ba za a je mata dabara. Kuma ka ce ko da ana mutum azaba ne aka bashi biyan ta, in dai musulmi ne za a shiga gafara. Tabarakallazi biyadil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allazi ne khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Haka nan kuma ana karanta ta musamman wanda wa man hafa min a'yunil iyal, wanda tsoron gaman kambin baka na mutane, kambin baka ku rabu da shi, ba shi kara kaza, ba shi dogani, san shi dogani, ƙyale shi, san shi dogani, ku ba shi lokaci, ku rara mishi. A wasu ma sun yi kamun shi to kambin baka kenan, ana so kenan a kan bayan ka wai lokaci ga za a gani. To mai tsoron wannan kada bakin mutane ta kama shi, kada sa da mutane ta kama shi, me zai karanta? Ga aya nan zai karanta ta. Sun marjil basara karratai ne yan kalmi laka. Ita kawai za karanta ta kafa 111 da duk da mutane sa ƙyale ka. Sun marji basara karratai ne yan kalibu ila basara hasi a huwa ko iyakan nan mu ba kullum ba to ɗaya kullum ta ishe ka. Ja ku san shi da mu gani, san shi da mu gani. In dai suna nufin da sharrin bakin su ne a ga abin da zai fara gare ka, to Allah da ke kan ka dogara ga Allah ka bi wannan ayan Qur'ani. Ai Qur'ani karanta ta ko amfani ta yi dai abin dogara ga Allah ai. Allah ce mai takala Allah ko wa hu inna la baligh amru adda Allah li kulli shay'in qadara. Qur'ani kenan. Mutakaji wani suna suka amfani da shi aya ne ga ta nan mara cikin tabara. Cikin tabara. Gaba ɗayan ta kuwa don mamata. Haka nan kuma wanda kuma yake ciwon haƙori ga yanan waruya annahu sallallahu alaihi wasallam qala man wada asba'ahu ala dir'ihi al-mawju'u wa qara huwa allazi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun innahu yabra'u min asnan. Annabi ce wanda yake ciwon haƙori sai ya ɗora yatsan shi akan haƙorin da ke ciwon, sai ya ɗora yatsan shi akan haƙorin da yake ciwon, in ya ɗora sai ce Bismillahir rahmanir rahim wallazi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun. Ya kan nan shikenan da kafa ɗaya ko biyu ko uku. Annabi ya ce wannan mutum zai warke, ko za ka warke wallahi ka warke kai. Sirri fa'ida daga annabi ma'ana ba fa annabi Adamu ba, ka kusan ko annabi Adamu magana yaya ne zai faɗi sauran shi, ko annabi Nuhu zai faɗi sauran shi, balle annabi Muhammadu sallama. Na ce haƙori ga ga yana, na ce haƙori ga yana, aya ɗaya ce a cikin tabara. Kuma ka kamata jiya na ba da laƙanin sirrin nan na masu ciwon haƙori ko mai ciwon haƙora ko ma lafiyan kalau ba ka so haƙoranka su zube, kana so Allah ya sa ka girma da haƙoranka, ka tsufa da haƙoranka, ka mutu da haƙoranka. Na kai rasuwa ka bi sallar da nazan ka samu ko baka samu ba, sai ka je kai makabartan a binne wannan kabarin da kai naka binne shi kenan. Masu inda kai a cikin masu tuwa ƙasan ma ba ka ciki ruwan nan da ake wanke hannu da shi, wannan ruwan da ake wanke hannu da shi, da kai a cikin masu tuwa ƙasan ka wanke hannunka, ba ka a ciki ka jira masu wanke su wanke. Na cikin wanke kurun ba sai sun gama ba, ko tuna ba komai ma abin da ke da bai ka ɗibi ruwan ka fita da hannunka na dama ɗaya ko ba ki kurkure ka fesar har kukura na biyu bismillah rahim, ka zuba baki kurkure ka fesar har zuwa bismillah rahim, ka ɗibo da hannunka na dama ka zuba baki kurkure ka zubar, Duk wanda ya ka zai rayu da haƙoran shi lafiyayyu, ba za a binne shi da haƙoran shi lafiyayyu. Nan mutum ne da cikin irin manya-manyan malaman kusfa, manyan ne kusfa nan na da can ba ke ka samu wannan sirri. In dai kana so ka rayu da haƙoranka, ba wani soyayya kara makan lawo. In daga dawo zuwa to ka je ka don kabarta masu wanke hannun nan da ruwan nan ko ba na wanke hannun da ruwa ba an gama abin da mamaci, to wannan ruwan bokitin nan ya ka ɗiba da hannun ka da dama kurkure, wani na biyu kai na uku shi kenan. In dai kana ciwon kai za ka bar labari. Wallahi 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 da dan baka na rage da girman Allah. Wallahi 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 in dai haƙora kake magana daga wannan ka gama, in dai haƙora ne insha Allah. Saboda na riga na kansu tun manyan malaman kuma can na farko ake magana, irin manyan na can na farko duka wajen 200 na 300 da bakin su aka ji kuma haka suke za ka da mafi yawancin manyan manyan cewa ne daga gaban lafiyar salau da haƙoransa nan. To laƙani ne in gama da manyan kai ma sai ka samu da kunni ya girma kaka in kuma ka ki ka saba da likitoci da ka sa maka na haƙoran kashi rigirigi da abu cikin sauƙi. Kai dai musulmi ne, kana sallan farilla, kana na idi, kana sallan janaza, duk yanka dai za maka mutuwan da sai ka je makabartan. Iya da zuwa makabarta za maka mutuwan da sai da kanka sai ka ci sai dai ka ji. Misali ana kiyaye duk ma kace misali matan ka da kake so kai mata wannan gatan ko tana ci gaba da jama'a ta ma hakoran ta wato lafiya lau. Sai da dan roba ko leda ko dan roba ko dan gora ne ka dan ɗibo gurin ne ka dole ya zai gabata ka ci ko bakin. Ya Allah ta wa nazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Daga suratul maliki suratul nun wal qalami wa ma yasturun. Shi ma ita ma sura ana rubuta ta ga ilaya, duk wanda yake ciwon kai ya rataya mishi, insha Allah Allah zai ba shi wannan ciwon kan. Ciwon kai ne direct koko kan hanya ne sai bar ɗin nan. Sai man katabaha zat nun wal qalami hasituha man katabaha wa ja'alaha ala ra'sihi zal anhu sida'ul ra's wa la katabaha ala darsil mawji'i aw haka ita ma wannan din zat nun wal qalami in aka rubuta ta aka layanta aka za kai, Allah yana ɗauke wannan ciwon, ana ba shi lafiya shi mai wannan ciwon Allah zai ba shi lafiya. Kuma mutum na da ciwon haƙori ne shi ma zai iya rubuta ta laya ko sai ɗora ta, ko kuma ya tauna ta tsakanin haƙorin sama da na ƙasa, ya sa ta a wajen kawai dan riƙe da haƙorin shi, shi ma Allah zai ɗauke wannan ciwon haƙorin. Ko shi ma ya rubuta kurkura bakin shi da ita. Nun alƙalami ma ya ɗoro wannan da mai zatul haƙat ita wani rubuta ta ne laya a ba mai mace mai ciki ta rataya, mace mai ciki ake mata laya ya ta rataya. Allah ya da ɗan da ke cikin bai samu ƙarfin lafiya sosai da basirar fahimta da ganewa, kuma haihuwa kuma ya zo za ta haihu lafiya ba tare da dogon wahala ba. Suratul haqat man katabaha wa allaqaha ala al-hamili wa bidal janin min kulli afat. Kuma yaron kuma aka haife shi, man katabaha wa saqa min hal mauludu inda waladatihi kana zaki aqal salim min al-afat wa nasha hasan nashati wa kana mahfuzan min jami'il hawani wa shayatin. Maka yaron shi kuma shi ba su rubuta wannan suran sai a wanke a bashi sha. Da sai rubuta Allah ya an ba wani ta rataya suratul haqatin mai cikin kuma ka yaron sai a wanke kuma ta allo a wanke a bashi sha. Don Allah ya tashi da dukkan sharrin shaidanu da mutane da dabbobi gaba ɗaya, kuma da wato mai hankali, mai lura, mai basira, mai ganewa. Daga haƙata sai suratul ma'arij. Suratul ma'arij wanda karanta lokacin da zai bacci Allah zai kiyaye shi mugayen mafarkai. Wanda karanta lokacin da zai bacci Allah zai kiyaye shi mugun mafarkai. In mutum na da yawan mafarki mugan mafarkai na tsoro masu ban tsoro, in zai maka bayani zai ga suratul ma'arij in zai bacci. Sai qala sa'ilun bi azabin waqi'in lil kafirina laysa lahu dafi'un, ko lil kafirina laysa lahu dafi'un min Allah fil ma'arij. Suratul ma'arij kenan. Kan sai suratul nuh.
Ita mazo nuhin khasiyatuha bargaji man dawama ala qira'atiha lam yamut hatta yara maq'adahu fil jannati. Suratul Nuhin wanda ke biya ta kullu kafa ɗaya, Allah zai mishi gafara, zai kai cikin bayan Allah da ba zai mutu ba, sai Allah ya mishi aljanna shi wajen zama shi a gidan aljanna. Mai biya suratul Nuhin kullu kafa ɗaya, mai karanta suratul Nuhin kullu kafa ɗaya, Allah zai mishi gafara, zai sanya daga cikin manyan bayan shi wanda wannan mutum ba zai mutu ba sai Allah ya nushi mazaunin shi a gidan aljanna. Suratul Nuh, inna arsalna Nuhan kenan, inna arsalna Nuha, suratul Nuh. Aka ce wanda kuma ke da buƙata kuma wajen Allah sai ya karanta suratul Nuh da farko kafa ɗaya, sannan sai addu'a. In ba addu'a kuma ƙara karanta ta suratul Nuh kafa ɗaya, tana farko tana ƙarshe, addu'a na tsakiya. Da mutum zai farin ciki, zai ga abin mamaki da sauran biyan buƙata. Suratul Nuh ka biya ta kafa ɗaya, sannan kai addu'a ka roki Allah abin da kake so, ka kammala, sannan ka sake karanta ta kafa ɗaya. Kaɗan daga cikin mu'jizozi kenan da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wanda ba su da iyaka, da nake ta ɗiba ta ɗiba ka saba daga sani dole kuma da ya kuskure maka baka san su ba. Ga ji zai loji ma su ga addu'a karanta ta kafa ɗaya, a ce ko ba sallar subahi ne, ko ba sallar azhar ne, ba sallar asar ne, ba ba sha'i ne, ko kai nafila ka biyu kamun ka karanta ta, ko da na ko ba nafila dai wanda ke nufi daga karanta ta da farko, sannan kai addu'a ka yi abin da kake so, sannan a ƙarshe ƙara karanta ta. Misali ka karanta kafa ɗaya, buƙatar ka misali wadata ne, Allah ka buɗa mu, Allah ka buɗa mana, Allah ka buɗa mana, Allah ka buɗa mana, Allah ka azurta mu. Da jama'a zai kuma ka ƙarga ta kafa ɗaya, zai ga shafa. Kaga tsakiya kai addu'a kai in ka biya suran na ƙarshen ba ka kai addu'a ba. Zai ka cuta da turan misali subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi ka shafa shi kenan kawai. Jirgi suratul Nuh. Daga Nuhin suratul Jinni. Idan suratul Jinni ya man qara'aha khasiyatuha man qara'aha fi mawdin lam yabqa fihi jinn. In dai ana biya suratul Jinni a daki da to aljani ba zai zana ɗakin ba. Yana biya ta kullu kafa ɗaya, da safe kafa ɗaya, da safe kafa ɗaya, kula da kafa ɗaya, aljani ba zai zana ɗakin ba. Kula karanta ta kafa ɗaya, aljani ba zai zana ɗakin ba, kuma gida ne ba zai zana gidan ba. In ba an dace akwai wani fili ya gagara ko kuma wani waje ya gagara da yawan jinnu sun tsara karanta uluhiyya a wajen. A ta karanta ta uluhiyya kafa ɗaya ɗaya ki karanta. Da ita da binta ba ku ta wasu kafa tara, daga ɗaya ne zuwa tara uluhiyya. Jirgi don ayoyin ke wani aljannan guda tara ne a ciki. Ana karanta ta mutum zai tafiya ita uluhiyya don samun nasara, a je lafiya dawo lafiya. Haka nan wanda ana kiyaye aka kulle shi, ana kiyaye ko a gidan yari ko wajen 'yan sanda, ana so ya fito, shi ke nasarar uluhiyyar nan mai addu'a insha Allah zai fito wannan mutumin cikin sauƙi. Ko da ce a ba an hana belin shi, an ce ba beli kaza kaza kaza, ko farko fito da shi da uluhiyya za a yi amfani. Ita ga dan karantawa kawai ya ba da belin zai fito insha Allah. To kaji uluhiyya da uluhiyya fa zai muzammil, ta muzammil makiyatin khasiyatuha man dawama ala qira'atiha shahran ala annabiyya la sallama wa sa'alahu minhu ma yuridu. Idan kana so Allah ya maka muwafaqa ga annabi a bacci sai sallama, kana so Allah ya nuna maka annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kuma nuna ba Allah baka dama ka tambaye shi wani bayani a baccin. To mu ga mulkin kullum zaka biya kullum kafa ɗaya zaka bacci, kai niyya zaka biya a kwanakin wata ɗaya. To a wannan kwanakin annabi ya zo maka bacci, za a gan shi ma ka tambaye shi. In kai za a ran farko ko rana biyu a dai watan dai za a gan shi. Kuma in ji annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji annabi dan gari sallallahu Wannan babban arziki ne, wannan babban sirri ne, wannan babban martaba ne. Wani ce kuma wa man dawama ala qira'atiha wa sa'allahu dunyahu wa salaha dinahu. Wanda kuma yake karanta ta kullum kafa ɗaya ya yi muzammil, Allah zai buɗe mishi, Allah zai azurta shi. Haka ma ta karatun na farko farko wajen ya zawaka Abdullah bin Abbas da lamun da aka tambaye shi akan asrarin da sun riga biya na samu arziki, ya ta biya zawaka ko da muzammil da laila ya gashe da alamun sharha. Ko da ta ishe ka to ga nan an zo kan muzammil din. Muga babban sirrin da za ga annabi ka tambaye shi a bacci. Wani abu ya rikice maka, kana so tambaya na sallama ko kana zaka ga a turo ga mala'ika muka bayanin ba ka more ba. Balle annabi ya ce wanda yake so ya gani a bacci ko tambaye na kan abin da yake nufi. Da irin wannan sirrin ne manyan waliyan da irin su Buhari, irin su Muslim, irin Tirmidhi, da sa Ibn Majah, irin su Imam Malik radiyallahu anhu. In suka yi wani littafi hadisin ba ka rubutawa da suke sa cikin abinci sun zana zalama sun tambaye shi wani hadisin daga cikin shi ya faɗa ko ba shi faɗa ba. To in suka yi shi faɗa shi kenan, in ce ba shi wani kenan ba su rubuta ba. To yi za a to daidai wannan suke sirrin suke amfani. Muzammil, muzammil, muzammil. Ya yi muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila inna ulqa ilayka qawlan thaqila. Annabi Muhammadu, annabi Muhammadu, annabi Muhammadu, annabi Muhammadu, annabi Muhammadu, annabi Muhammad sallama. Daga nan sai su mudassir, su mudassir mace ta ita ma khasiyatuha man dawama ala qira'atiha lam yasalillahu shay'an illa dahu iyyahu. Wata muzammil wanda ke biya ta kullum kafa ɗaya, ni na biya ta zai Allah zai sanya sirrin kun fa kun a harshen shi. Mutum ba abin da zai roƙa ba a bashi ba. Me kana ta kullum kafa ɗaya mudassir ya yi mudassir kun fa anzir wa rabbaka fakabbir ba ƙarshe kafa ɗaya kullum kana biya kafa ɗaya Allah zai sirrin kun fa kun a harshen ka. Bayan musamman mai harkar makaranta wanda kowa wanda zai da buƙatar shi, wanda zai da buƙatar shi, wanda zai da buƙatar shi, kowa na shi daban, wancan nata daban. Sai ga naki mudassir. Duk abin da ka roƙi Allah, Allah zai amsa maka. In ka nace mata to ba ma sai Allah ma kai wani dogon wurdi ba. Wasu Allah ka biya bukatan wani shikenan. Mudassir, wannan biya bukatan wancan shikenan. Mudassir. An gane? In ga shi abun jin daɗin kuma a ce ga sirri daga annabi sallama. Zai daga annabi ga wato kuma ayan kure. Kana su karɓi Allah ana biya bukatan ka ga mudassir kuma in ji annabin da kanshi. Ya yi al-mudassir kun fa anzir. A sirrin a tafsirin aya Allah ya ce an arsalna da ko ya yi al-mudassir kun fa anzir, ka miƙe ka je kira mutane ka gargaɗi da kafirai su zo su musulunta. To kuma a shi musulun kana biya ta kullum da kai musulmi ne mumini ne ba kuma tun ya an biya daga aikin gaba ɗaya. To wannan kamar kana kam kama da annabi sallallahu alaihi wasallam ya annabi ya rasulullah ya yi al-mudassir kun ka tsaya mukallamar na ya rasulullah, ka tsaya mukallamar na ya rasulullah, ka tsaya mukallamar na ya rasulullah, ka tsaya mun kallamar na ya rasulullah, ko ka tsaya mun al'amura na ya rasulullah. Kullum ka faɗa, kullum ka faɗa haka. Mun yaran da gobe shi kenan kawai. Daga nan sai fitul kiyamat da kuma ana rubuta ta ga wanda zuciyar shi take da tauri da yawan fushi, wanda ko an wa'azi wa'azi bai ratsa shi, mai yawan ballagaza. Ya fito ana tahshal qulub wa turisul afaq wa tarjata ila an-nas. Ita wannan sura ana karanta ta, to duk taurin ran mutum Allah zai sa ta koma ta taushi, ya koma mutum mai tsoron Allah, mai sanyin hali, mai natsuwa, kamanne, kuma ba kuma kowa zai so shi. Dan shi ba zai iya karantawa ba, za a rubuta ana ba shi yana sha. Duk tauraron shi bai ji tsoron kowa, bai ji tsoron komawa ya kuma shi bai ko me za a yi mishi bai tsoro, kuma ko me za a gaya shi bai tsoron. Zuciyar ta riga ta yi ta bushe, ana ka ta taushi, Ya dawo hanya daidai, sai ga bashi rubutun yana sha. Ban zura na ce maka wal qiyamati, wal qiyamati ne la uqsimu bi yawmil qiyamati, la uqsimu bin nafsil lawwamati. Daga nan sai kuce insan, hal ata ala al insan yin min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Isa kuma wa man kana la fil qira'ata kutiba lahu wa muhiyat wa sharabaha. Wanda bai iya gane karatu, bai iya fahimtar karatu, ta a rubuta ita da farkon sura da ƙarshen sura a bashi sha, insha Allah Allah zai bashi gane da basira da basira da fahimta. Ya kace ya da abin da ya ji, ya hada da abin da insha Allah. Ya yi ta maganin karatu kenan. Amma kuma an sha maganin karatu a je makaranta kuma, in an sha maganin karatu a je makaranta kuma da zai ta bawa. Ina yi ga an ja'iza waƙa da kuma ja'iza kafa rigirigi. Daga insan sai suratul mursalati, suratul mursalati wal mursalati urfa zuwa ƙarshen ta. Shi kuma sirrinta man qara'aha amina min shirki. Ita sirrinta za ka biya ta kafa ɗaya. In ka biya ta kafa ɗaya sai ka ce Allah ka shaida na Allah na baka mana imani na, Allah na baka mana imani na, kuma na baka mana addini na. Shi kenan kurin. Ne ga haka har abada baka zama shirki, ba ka zama kafiri ba. Har abada shi dan ba zai batar da kai zama kafiri ba. Har abada shi dan ba zai rinja ka zama kafiri ba. Har abada, har abada za ka rayu cikin musulunci, ka mutu cikin musulunci, cikin al'umma kuma cikin masoyan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kaga da wannan in ka lura da ita kadai aka yi bayani aka tashi ta iza da kurewar kowane annabi, kurewar kowane sahabi, kowane wali, kowane nagari yayin musulmi ko suka musulmi. Da duk Annabi Yusuf alaihi salam ko ya samu abin da take samu, annabi dan annabi dan annabi dan annabi. Ko Annabi Yusuf, Annabi Yusuf dan annabi Yaquba, annabi Yaquba dan annabi Ishaqa, annabi Ishaqa dan annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Amma haka nan ga mulki, ga kyau, ga farin jini, ga kuɗi, ga daula, ga annabta, ga manzanta. Amma ƙarshe fa ya ce rabbi qad ataitani min al-mulk wa 'allamtani min tawil al-ahadith fatir samawati al-ardi anta waliyyi fitna al-ardi ki tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. An ga annabi Yaquba shi ma tare yayin shi ya annabi guda 12 nan gaba ɗaya dukansu sai musu mata abu min ba'di, an bayan ba ni wa za ka bauta ma na buɗe ila haka ila ba ga ka bauta ma Allah ubangiji ga ubangijin iyayen ka gaba ɗaya. Yace ni muku ya ce da kai ne muku wasiya, ne muku wasiya kuma wala tamutunna illa wa antum muslimuna. Ku ya ku mutu sai kuna matsayin musulmai. To ga kafi na imani, ga kafi na musulunci. Ba ka shi rage kafin ka imani ko Allah ka raba mu da masu imani, Allah ka kiyaye imanin mu. To ga dafa ita zo wani murtala ta kafa ɗaya, kafa ɗaya ita Allah ka shaida na baka manan imani na, kuna baka manan addini na. Ko ka ce Allah ka shaida na baka manan kaina, na baka manan imani na, kuma na baka manan addini na. Kuma kana da yara kanana ba ta karantawa ba, sai ka ce ma Allah na baka amanan su, na baka amanan imanin su, na baka amanan addinin su. Inda kana zuri'an haka, ko ma ka ce Allah ka je da zuri'a na gaba ɗayan su na baka amanan su, na baka amanan imanin su, na baka amanan addinin su. Allah ba zai fitar da zuri'a kafiri ƙwara ɗaya ba a cikin zuri'a, ba ka samun ɗaya cikin yarda. Amma annabi ya ce wanda ya biya wal mursalati in ya yi ƙarshe ka ce amantu billahi. In ka ƙarshen sura ka ce amantu billahi, to Allah na baka amanan imani na, na baka amanan addini na, wala na baka amanan kaina, na baka amanan imani na, wala baka amanan addini na. Allah na baka amanan mata na, muna baka amanan imanin su, muna baka amanan addinin su. Allah na baka amanan zuri'a na. An ga ya na gurin ya yake na gurin ba jigogi ko ce zuri'a na da jinin ka kenan. Allah na baka amanan su, kuma na baka amanan imanin su, na baka amanan addini. Shi kenan kurin kafa ɗaya na wala mursalati. Ko baka san kowane guri baka samu wannan.
Ko ba rashin ce ko ba samu duniya ba, ka samu lahira na ganin ba. Wani murtala to wannan ba ga ba zaɓi kenan, ba wani cewa na an kai an ciwon haƙori ana za samu wanda bai ciwon haƙori, wani ce mai ciwon kai za samu wanda bai ciwon kai, naka ce maganin janabi ne na arziki za a samu niyya yana rufa asirin shi ko amma ba ka ce na imani ne da kowa ya shiga kawai, kawai da aka kowa ya yi kawai ba wani magana, kowa ya karanta, kowa ya yi kawai ba wani magana. Ba amincewa kar ka ta aini an ya zan ina ya ma zai ma radama, amma ya radama da yana zai kan kana maka radama. Akwai zunubai da yawa hanyoyin radama ga sani ba, akwai zunubai da yawa hanyoyin radama ga sani ba. Annabi ba faɗa ba hadisi ba da zai yi mutum ya waye gari musulmi mu kuma ya yammanta kafiri, ko kuma ya yammanta musulmi amma kuma ya waye gari kafiri. A zo aikin kafiri suna da yawa, suna da yawa, mu da kai baka ma san su ba, iya ma kayi ba san kayin ba, kai baka sani ba. To ga sirri kuma daga annabin kuma na gani maka je da ni sallama ce wa qad warada anhu sallama annahu qala idza hatama ahadun suratul mursalati falaqul amantu billahi. Mun gane ko wal mursalati urfa al asfat asfa, mun ga ƙarshe ya ce amantu billahi. Mun kenan Allah ka shaida, Allah ka shaida na baka amanan kaina, muna baka amanan imani na, muna baka amanan addini na. Kuma Allah ka shaida na baka amanan mata na, na baka amanan imanin su, na baka amanan addinin su, ko na baka amanan zar'ana, na baka amanan imanin zar'ana, ko na baka amanan addinin su. Shikenan. Ga wannan wajen ba wani zaɓi, ba wani wanda aka ɗauke mishi, da yaro da babba kawai, namiji da na mace, ba ƙur ɗagari kowa ya yi kawai. Ba aminci, ba aminci ai. Wannan lahira ne ka tabbata ba shi kenan ba, ko abu ma wani salata ba, ko da alu baki ne, ko da misali wo ne alifu wo alif lam mim ra sin lam da ke ta kuri ko da ka ba ba, ko da gaggarawa ne. In ma ka iya mato ka samu ne yana karantawa kalma kalma kana faɗi. Allah ta fala ta amu ko fala amnu makar Allah illa kam hasirun, fala amnu makar Allah illa kam ba bi amince ma azaban Allah sai kafirai. In da ka amince ba ni za ka yi shaɗan bayan da zai yi da kai, a ba wannan amincin na magibe kar ga ba shi dan aminci go dan wadata ko dan talauci kama ɗaya wal mursalat ko ita ka zo ka ko ita ka zo daga Ghana ka san daga koma ka samu karatu to ka rayu musulmi mu ga ƴan uwanka wa rayu musulmi mutum musulmi da ya girma dunan wanda yake ka mutu kar a fara ka da annabi. Eh, akwai abin da yaso wannan ne ga cikin al'umma na sanar ga annabi ina alfahari da ku kan ɗari wanda zan kafara ya baka da hannun shi a je ga aljanna ya wuce ce ku shiga, ku shiga, ko ku zo ku raka ni aljanna. Allah za mu na ci ya kanta kenan kafa ɗaya wani murtala a ƙarshe ka ce amantu billahi shikenan. Almajirinku Usman Idris Kuswa Zaria. Assalamu alaikum. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سلام ربنا. السلام عليكم.